Yau ma mun dawo da bada gudunmawa da fa'ida daga ɗan uwanku Ishaqa mai Annabi Ya Salam. A wannan channel tamu mai albarka, Ya Salam TV. To, yau wannan maganin ya bambanta da sauran abubuwan da muke faɗa akan shafi maganuwa. Sabida muna gaya muku za mu na kawo muku wasu abubuwa daga masu sauƙi. To, yau ma mun ƙara kawo muku wasu daga masu sauƙi, amma ya saɓa da wanda kuka sani, faɗa muku daga bishiyoyin da kuka sani ake amfani da su na yau da kullum. Sai yau kuma mu ɗan shiga cikin dawa jeji. Yau wuce za mu ɗan faɗa muku wasu sirri ko wasu maganuwa. To, abin da yake so ku fahimta, wannan ya saɓa da wancan. Sai wasu ba matsala ba ce ta ƙanƙancewar gaba ko ta rashin ƙarfi ba. Wannan magana ce za ke ta kan ƙara girmanta kawai, ko kuma kansa ta gaba. Sai akwai abubuwan da suke kawo matsaloli da dama, irin su sanyi, ko ga gaban mutum yana ƙanƙancewa a ce basir, ko a ce me, sannan kuma akwai ta kansa. Za ka samu da gaban wannan ya ce ya ƙanƙance, ko gaban mutum ya lanƙwashe, ko ya yi me. Akwai su da dama irin abubuwan da suke haifarwa kuma suke tasiri a jikin ɗan adam kan wannan matsala ɗin. To, in dai ka san kana da wannan matsala ɗin, to su ma nasu daban ne, amma wannan kana buƙatar girma ce tun kai wannan haɗin. Za ka yi nasara kuma za ka ji daɗi tun a take a lokacin da ka fara jin alamar canji. Sannan ka ɗauki tsawon sati 2, za ta girma iya inda take so. Ka samu wani baya cika gaban iyalinsa ko kuma ce baya gamsar da ita. To amma in yayi wannan haɗin ya kuma tsaya ƙoƙarin yin sa, zai sha mamaki, zai gaya kuma 'yan uwansa. Abubuwan za a nema wasu abubuwa ne da ba za ka iya samun su mu ce a Isa Medicine ba ko waye, ba za ka iya samun su ba mu sani ba. Dan shago mu dai mu ce ba ce ka kawo su ba, za ka iya samun su a gun masu sai da magani na gargajiya ko kuma irin gun tsofaffin maharba ko tsofaffin masu magani. In ka je ka tambaye su, za su iya faɗa maka su kuma su ƙara maka haske a kai. Abin za ka nema abu biyu ne, ba uku ba. In ka je gun maharba ko kuma gun masu saida magani, sai ka ce a baka ƙumbar shafo, sannan kuma ce a baka magartoyi. To, in ka samu wannan ganyen nasu, sai ka samu ka daka su su yi gari. In suka yi gari, abin da za ka yi, wannan ba sha ake ba. Za ka samu ɗan gaushi ne, sai ka ɗebe shi ɗan kaɗan madaidaici, sai ka zuba a kasko. In ka ɗan zuba a kasko, sai ka ɗan tsuguna ka sa gaban naka ɗan masa hayaƙi. To, duk a lokacin da kake hayaƙin, za ka ji alamar canji tun a lokacin. Ka ɗauki tsawon sati 2 kana yin sa a jere a jere ko zuwa 3. Kar dai ka wuce wannan. In sha Allahu za ka biya wani bayani ko labari in sha Allahu akan wannan matsala ɗin an wuce gunta. Sai dai wata. Ina fatan kun ji kuma kun fahimta. Ina ga za mu ba da guda biyu ko kuma ɗaya, to za mu iya barin ɗayan dai. Gaba za mu kawo muku wanda ku yi amfani da shi, ku sha, ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Abin da ka kar a manta da yin like da yin share da yin subscribe danna ƙararrawa sanarwa da zarar duk masu tambaya su yi intanet comment section. Ga masu buƙatar kaya za su iya kiran mu ta kai tsaye ko wasu ta manhajar WhatsApp. In sha Allah kar a manta da yin share da yin like ga sauran al'ummar musulmi a wannan channel tamu mai albarka. Kar a manta da yi wa Annabi Rahama salati, Allahumma salli Muhammadu wa ala ali Muhammadu wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.